Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الدرس 33، darasi na 33. Wafatun Rasuli sallallahu alaihi wasallama, rasuwar manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi. Tuwafiya sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya rasu yawmal ithnaini, ranar Litinin, الثاني عشر من ربيع الأول، 12 ga watan Rabiul Awwal, fi sanatil hadiyata asharata, a cikin shekara ta 11 daga hijira, bayan hijira na shekara 11 manzo Allah ya yi wafati. Walahu min al-umri 63 sanatan, lokacin da manzo Allah ya rasu yana ɗan shekara 63. Faduhisha sahabatu, sai sahabbai suka ruɗe suka ɗimauce. Wa sallar Umaru saifahu, Umar, Sayyidina Umar ya zara takobinsa. Wata wa'ada man yaqulu mata Rasulullahi, ya alƙawari sai ya sari duk wanda ya ce manzan Allah ya rasu, sai ya sare shi da takobinsa. Wa kana Abubakar ga'iban, Abubakar ya kasance baya nan, yana daga Madina, yana da wani gida, gidan ɗayan matarsa shine Aliya, yana can fi awalil Madinati, a can gefen Madina. Falan ma ja'a, da aka aika wa Sayyidina Umar dan aiken, da dan aiken ya je sai ya ce me ya faru? Sai Sayyidina Abubakar sai ya ce mai manzo Allah ya rasu ko? Sai wannan sahabin da aka aika wa Sayyidina Abubakar bai ce eh ba, saboda me? Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya rasu sai ya sare shi. Kawai Sayyidina Abubakar saboda hakimi ne sai ya gane halin da ake ciki sai ya tawo. Falan ma ja'a, yayin da Sayyidina Abubakar ya zo da kalalan nabi, yayin da Sayyidina Abubakar ya zo da kalalan nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya shiga inda manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi yake a kwance. Wa kashafa an wajhihi, sai ya yayi fuskar manzo Allah da malallabin da aka lallabe shi. Faqabbalahu, sai ya sumbaci manzo Allah. Wa baka, sannan Sayyidina Abubakar yayi kuka. Summa kharaja ala nasi, sannan ya fito wa mutane. Wa qala, ya ce musu, shi kaɗai ne mai ƙarfin zuciyar da zai iya kallon mutane ya musu bayani, sabida shi Allah ya sa mai hikima da taushi, kuma sannan shi kaɗai Allah ya baiwar da zai iya fahimtar da mutane a wannan halin da ake ciki. Ala, ku sani, man kana ya abudu Muhammadan, wanda ya kasance na bauta, man kana ya abudu Muhammadan, wanda ya kasance na bauta wa Annabi Muhammadu, fa inna Muhammadan qad mata, cewa Annabi Muhammadu ya rasu. Wa man kana ya abudullaha, wanda ya kasance na bauta wa Allah, fa inna Allaha hayyul la yamutu, cewa Allah shi raye ne baya mutuwa. Summa tala qawluhu ta'ala, sannan ya karanta aidan kuma a cikin Alƙur'ani wata ayar daban. Wa ma Muhammadu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba illa rasulun, sai dai shi manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, haƙiƙa an gabatar da wasu annabawa kafin manzon Allah. Afa in mata, shin idan manzon Allah yanzu an ce muku ku sahabbai babu shi, au qutila, ko kuma an rasa shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku juya a bisa digadiganku, ma'ana wanda suka shiga musulunci su ce sun fita, dama su saboda manzo Allah suka shiga sai su koma. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ya juya a bisa digadigansa ya koma zuwa wancan, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komai ba, kuma wasa wancan abin ba zai cuci Allah ba. Wa sayajillahu shakirin, da sannan Allah zai saka ma masu godiya, ma'ana wanda suka gode da ni'imar musulunci.
Da ni'imar imani, sai Allah ya saka musu. To a wannan a ci gaban hadisin wanda ya zo a hadisi, sai sahabbai suka ce su da abin ya faru kamar ma ba san wannan aya ba, kamar ba a taɓa karanta musu ba. Shine za ka ga idan ɗan sahabi ya haɗa ɗan uwansa sahabi, sai yana karanta mai wannan aya, saboda Sayyidina Abubakar da ya maimaita, sai ayar ta zama musu sabuwa a wurinsu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.